DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Ji ka Ƙaru na gidan rediyon DW mai bayani akan ilimin fasahar zamani mai suna Masu Kaifin Basira. Wannan shine kashi na uku a jerin wasan. Kuma wasan yana magana ne akan yadda basirar kwamfuta take aiki da yadda take kawo sauyi a duniya. A wancan kashin, Samira da Rabiu sun yi sa'insa saboda an biya Samira kuɗi don a ɗauki hoton idanunta da wata na'ura mai basirar kwamfuta da ba a gane mata ba, da ake kira Global Treasure. Amma da alama sun shirya yayin da suka fita neman gida tare. A ɗaya ɓangaren kuma, wannan sabuwar na'urar da Rabiu ya ƙirƙira, wato Kabindu, mataimaki daga ƙere-ƙeren fasahar zamani, ya birkice yana ta buɗewa da rufe ƙofa barkatai ba tare da an bashi umarnin yin haka ba. To ko me ya faru? Shin Kabindu mai 'yanci ya samu matsala ne? Bari mu ji yadda abin yake a wannan kashin na yau mai taken Kabindu mai wa'azi.
Gidan nasu mai tsafta ne, ya sha sabon fenti mai kalar ruwan kwai, sannan silin ɗin da ke saman gidan ya daina warin ruma. Rabiu na jin daɗin zama ya huta da rana. Yau ma suna tare da sauran 'yan tawagar, kuma dukkaninsu suna shan lemo, yayin da Samira da Rabi'u ke wasan chess. Gaje tana jingine da rela, tana dudduba wayarta a hankali, ita kuwa Zainab tana ƙarfafawa Samira gwiwa.
Habawa Samira, kina ganin za ki iya yi min wayo da wannan motsin da kike yi? Kin ga, bari ma ki gani. Gani nan.
Kana jin za ka iya sani a kwana ne, Rabi'u? Ai in ka san wata baka san wata ba.
Kai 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 kai.
Menene?
Sun dakatar da Global Treasure yanzun nan.
Me? Su waye suka dakatar da su?
Gwamnati mana. Saurari wannan, bari na karanta.
To, mu ji.
A yau, ma'aikatar harkokin cikin gida ta dakatar da ayyukan Global Treasure ba tare da ɓata lokaci ba, bisa matsalolin da suka shafi sirranta bayanai.
Kun gani ko? Ni na san za a rina, na san haka za ta faru.
Shh! Akwai saura ai, barin ƙarasa. Hakan ya biyo bayan yanayin da dubbannin mutanen Tunkuza da aka ce an ɗauki hoton idanunsu suka shiga na kasa samun damar amfani da asusun banki. Mutane da yawa sun rasa kuɗaɗensu. Da kuma fargaban da jama'a ke yi ta cewa wannan na iya zama wata maƙarƙashiyar da za a sa basirar kwamfuta ta mamaye gurbin ɗan adam.
Kun gani ko? Ya kamata ku dinga yadda da abin da nake faɗa muku.
Dakata, ai ban gama ba. Yauwa. Sannan hakan ya biyo bayan kiran da ƙungiyoyin addini suka yi na cewa wannan alama ce ta ƙarshen zamani, kamar yadda aka faɗa a wasu littattafan addinai. Don haka, gwamnati ta dakatar da duk irin wannan yunƙurin na fasahar zamani da na basirar kwamfuta har sai illa masha Allahu.
Eh?
An kuma kafa kwamitin da zai bincika ya kuma ƙayyade amfani da basirar kwamfuta a ƙasar nan.
Me?
Amma ai wannan shirme ne ai. Me ya haɗa basirar kwamfuta da 'yan damfara? Don me suke son su ƙayyade amfani da ita?
Bari na ƙarasa. A halin yanzu kuma duk wani abu da aka yi da ya danganci basirar kwamfuta ya haramta, har sai kwamitin ya bincika abin ya kuma tabbatar da shi kamar yadda ministan ya faɗa.
Kun san kuwa abin da hakan yake nufi? Babu Kabindu fa har sai an bincike shi an kuma tabbatar da shi.
Har na ji daɗi wallahi. Dama yau da rana wannan ja'irin ya haukace, ya tayar mana da hankali ne da Gaji.
Fitarsa Zainab da Gaji kenan daga mota sai wani wari mai ƙarfi irin na kasuwar kayan gwari da ke hancinsu. Su kuwa 'yan mata suna ta zagaye rumfuna sanye da takalma irin na shiga ruwa. Ba su ma damu da taɓo ko wani warin da ke wannan kasuwar ba. Sun shirya tsaf domin shiga cikinsu. Idan har dai za su iya samun su yi cefaninsu na sati cikin sauƙi.
Kai, wurin nan kullum yana nan yanda yake.
Kina nufin kina jin daɗinsa ne?
Eh mana, wannan ƙanshin daɗi haka?
Kai Gaji, kin san idan wani ya gaya miki cewa irin kayayyakin da ake amfani da su a manyan-manyan hotel da sauran wuraren alfarma daga wannan kasuwa ake fitowa da su, ba za ki yadda ba. Kalla ki gani, kalli wannan kabejin.
Eh mana, ga arha. Amma fa kin san farashin da ake cajan ki a irin waɗancan wuraren ba irin na nan ba ne ba.
Na sani mana.
Koma dai menene? Yau wa Zainab, dan Allah faɗa min, kin fi kusa da Samira. Ko ta san ɗan uwan Rabiu yana shirin fitowa?
Me? Shi ya faɗa miki haka?
A'a, amma yana yawan tambaya ta cewa menene 'yan mata suka fi ɗauka a matsayin fitowa wanda ta fi dacewa da soyayya.
Da gaske? Amma yadda na ga suna ta yin takun saƙa kwanan nan, sai nake ganin kamar gayyata su watsewa za ta yi.
Haba, kada ki damu kanki, waɗannan da kike gani suna cikin kogin soyayya. Kin kuwa san sun je neman gida a wani waje?
Da gaske kike yi?
Da gaske nake mana. Sun tambaye ni aron motata don yin wata zirga-zirga. Amma kuma na ji Rabiu yana waya da wani dillali yana faɗa masa irin gidan da suke so.
Ha? Me? Haka ne ko?
Ƙwarai da gaske, wannan shine gaskiyar labari yarinya.
To shikenan, mu je zuwa. Zan kai surukar tamu kuma ƙawata wajen gyaran jiki, don tana son a yanke mata farce domin tattaunawan da za ta yi a yau in an jima.
Wani babban gizo-gizo ne ya gitta cikin hanzari da waɗannan kafafun nasa lange-lange yayin da ta sauko daga bene. Samira ta zauna a kan wata babbar kujerar 'yar uwarta tana karanta wata matashiya akan tattaunawa. Tana ganin gizo-gizon nan, to sai ta rarumi tsintsiya ta share shi. Sai ta fara tunanin ina Zainab take. Amma ta makara, Zainab ce ya kamata a ce ta kai Samira wajen masu gyaran jiki don a yanke mata farce kafin tattaunawa da za su yi da ita. Shi kuma Rabi'u yana sama a ɗakinsa kuma yana ganin wannan shine lokacin da ya fi dacewa da yi wa budurwarsa albishir.
Ke baby. Samira jimana.
Menene?
Zo.
Ba yanzu ba, aiki nake yi.
Aikin me kike yi?
Bincike, saboda tattaunawar da za a yi da ni.
Sanarwar girgizar ƙasa. Sanarwar girgizar ƙasa.
Biki san abin da yasa nake kiran ki ba.
Ko ma menene sai dai ka min haƙuri, sai na gama da wannan.
Sanarwar girgizar ƙasa. Sanarwar girgizar ƙasa.
To, me yasa wannan kwamfutar ne take magana akan girgizar ƙasa?
Shikenan. Idan aure bai kawo ki ba, ai saki zai kawo ki. Gani nan, bara na sauko ni.
Ka kuma gyara wannan mashin ɗin naka don ya sake haukacewa.
Me kika ce? Me ya sami mataimakin nawa? Me kuma ya yi?
Yana ta ihu ne akan wani abu da ya shafi girgizar ƙasa wai. Ya daɗe yana ta magana. Ba ma jiyo sama tun da muna sama. Hauka kawai. Kuma don Allah ka daina magana a kansa, sai ka dinga nuna kamar wani mutum ne.
Sanarwar girgizar ƙasa. Sanarwar girgizar ƙasa.
Bari mu gani. Me ya same ka, Kabindu? La, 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 dakata. Kai? A, Samira, gara fa ki fasa shiga gari.
Mene?
Na ce ina ganin ya kamata ki fasa.
Na ji abin da ka faɗa tun farko. Amma me yasa zan fasa shiga cikin gari?
Kabindi bai yi kuskure ba fa. Za a iya fuskantar girgizar ƙasa mai ƙarfi a Tunkuza. Kamar yadda wannan ya nuna, abin zai iya shafar dukkan garin, amma ana sa ran zai fi ƙarfi a cikin gari.
Ke Samira, kin shirya? Ya kamata mu tafi yanzu nan idan har kina son ki tattaunawar na anjima.
Ya kamata fa ku ɗauki wannan magana da muhimmanci fa. Kabindi yana tantance bayanai daga rumbun tara bayanai na ƙasa da ƙasa, da kuma bayanan wayar da kai da cibiyoyin da suke yin irin waɗannan ayyukan waɗanda ba sa musayar bayanai da juna. Kun gane? A hakan kuma yana ba shi damar yin aiki fiye da su. Kuma a zahiri ma akwai motsi, musamman ma kuma a cikin gari.
Taso mu tafi Samira, mu rabu da Rabi'u da shi da mai wa'azinsu su ta mafalkinsu.
Ke yarinya, kada fa ki zauna ta wurin kai, kin san wannan na wajena ne.
Rabi'u da mai wa'azin halaka ba.
Da haka kashi na uku ya zo ƙarshe, wato inda 'yan matan nan suke yi wa Rabiu dariya da zolaya akan sabon abin da ya ƙirƙiro. Amma kuma ko kuskure suka yi? Shin abin da mataimakin Rabiu mai basirar kwamfuta yake faɗi gaskiya ne? Cewa suna fuskantar haɗari? Hanyar kawai da za a ji wannan bayanin shine ta a sake lalubo mu a cikin kashi na gaba. Idan kuna son sake sauraron wannan kashin, ku ziyarci adireshinmu na yanar gizo kamar yadda aka saba, dwhausa.com/ilimin fasahar zamani. Kafin nan, ku huta lafiya.